عباد الله، وإن كان عثمان بن فودي قاتل ولاة الحوسة أو حوسويون بدعوى أنهم مفسدون باختلاطهم بالدين بالعادات والمؤاملات الجن والشياطين، فمن باب الأولى اليوم عباد الله أن يقاتل الولاة اليوم هؤلاء البغاة المفسدين المعتدين. وعلى هذا أدعو إلى رئيس المسلمين كما يسمونه سعد أن يقود المسلمين إلى جهاد هؤلاء الطغاة المعتدين المفسدين، وإن لم يفعل فما هو برئيس المسلمين. عباد الله، على اقتصار الألفاظ هذه الخطبة أكتفي بهذا الألفاظ وهذه الألفاظ الوجيزة، وإن أصبت فيها فمن الله سبحانه وتعالى، وله الحمد على فضله وتوفيقه، وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان الرجيم، وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أما بعد، اللهم لك الحمد أنت رزقتنا، ولك الحمد وعافيتنا، ولك الحمد على كل حال، ولك الحمد سرا وجهرا، ولك الحمد على كل حال. وبعد، عباد الله، فاتقوا الله ربكم ثم توبوا إليه، واطلبوا من الله العون، وطلبوا من الله العون، وطلبوا من الله الانتصار على عدوكم. ولكن من العدو؟ من العدو عباد الله؟ العدو هنا والمراد هنا من قاتلكم وأخذ أموالكم وخرب بيوتكم وعدمكم الاستقرار في بيوتكم، هذا هو العدو. لذلك أدعوكم أن تقوموا على حماية دينكم وأرضكم وأموالكم وأبناءكم من هؤلاء الطغاة المعتدين المفسدين، لعنهم الله، لعنهم الله، لعنهم الله. لهذا عباد الله، فاتقوا الله ثم توبوا إليه، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى، ويؤتي كل ذي فضل فضله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين المجاهدين في كل مكان. اللهم عليك بالمعتدين المفسدين. اللهم عليك بالإرهابيين المعتدين المفسدين. اللهم عليك بالمعتدين الإرهابيين المفسدين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم عليك بهم أينما كانوا. اللهم عليك. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai isar da cikakkiyar godiya a gare sa subhanahu wa ta'ala, tare da kalmomi da suka gabata, da kuma isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalai. Amma har yau babu wani abin da ya canza. Mun yi iya ƙoƙari tun a wancan lokaci, muka yi uwar faɗa na ƙabilanci tsakanin jinsoshi guda biyu, Fulani da Hausawa. Mun iya ƙoƙarin da za mu yi a wancan lokaci, amma abin ya ci tura. Abubuwa sai ƙaruwa suke yi, sai kuma wa'yansu manufofi suna fitowa daga wa'yansu, wanda wannan ya nuna wato abin kawai adawa ce Da kuma wata manufa da ake so a cimma, wanda mun san manufar. Manufar ita ce ɗaiɗaita arewacin arewa, domin arewacin arewa mafi majoritin ta musulmi ne, kuma waɗanda suka fi ko da musulunci a arewacin Najeriya su da jinsi guda biyu, Fulani da Hausawa, ko Hausawa da Fulani. Mun sani cewa akwai wanda suke zuga wutar, suke zuga wuta, suke zuga zugi game da wannan fitina, domin idan ta faru sun san cewa babu ko shakka to arewacin Najeriya ya samu kansa cikin matsala ko cikin watsewa da tarwatsewa. Na faɗa ina maimaitawa tun ba yau ba cewa idan babu Hausawa, ba Fulani a arewacin Najeriya, ba arewa. Idan ko ba arewa, to ba Najeriya, sai dai ka zo suna daban, kuma abin da ake so a cimma kenan. Amma mu yi la'asari da cewa babu wani ciwon da ba shi da magani. Babu wani ciwo da ba shi da magani. Wannan kawai shi su mutane su fahimta. Likulli da'in dawa. Kowane irin cuta tana da magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha lam yada da'an illa wada'a lahu dawa. Allah bai taba aje cuta ba face sai da aje mata magani. Zaka likulli da'in dawa. Kowace cuta tana da magani. Wayannan wato shi kowane magani na da dalilai ko yana da sabab wanda ake bibiyarsa da a magance sa. Idan barna tana faruwa a cikin jama'a, ya kamata wannan barnar a bi hanyar da za a magance ta, za a daƙile ta. Idan har ba a bi hanyar ba, to abin da zai biyo baya fa sai ya yi muni akan abin da aka gani ko abin da ya faru. Wannan mun yi kira ga shugabanni, su kan su masu jagoranci a siyasa ko a siyasance, da waɗanda kuma suke sarakuna ne wanda asalinsu tutar wato Shehu Usmanu ne suka gada, amma sai dai kash, albasa ba ta halin ruwa ba. Allah waɗanna kai lalace, wai raƙuman dawa ya gani gida da kaya. Kwata-kwata ba sa aiki irin na Shehu Usman bin Fodi, wanda yasa a yau za mu yi kira zuwa ga dukkan al'umma gaba ɗaya, duk wanda ba ɗan ta'adda ba, to daga wace kabila, ba ma kira kan kabilanci, wallahi ba ma kira kan kabilanci a hir kuma kai faɗa ko kai yaƙi akan kabilanci. Duk wanda ya faɗa kan kabilanci ya mutu, ya mutu a banza. Duk wanda aka kashe shi akan kabilanci ya mutu a banza. Da amma kuma musulunci yana da hanyoyinsa daban-daban. Wajibi ne kuma ka kare kanka dukkan abin da yake tunkara ka. Ma'ana, wajibi ne ku kare kanku daga dukkan wasu azzalumai. Wayannan azzaluman ko daga kowane irin jinsi suka fito, wajibi ne al'umma su tashi su kare kansu akan shi. Da haka na faɗa ni ce babu wani abun da bai da magani. Maganin barna shine a tashi a yaƙi ɓarnar. Maganin barna a tashi a yaƙi ɓarnar. Idan ko ba a yaƙi ɓarnar ba, da ita ɓarnar za ta yaƙi waɗanda ba su, za su yaƙi waɗanda ba su ba, kuma za su wato ɓata dukkan abin da yake mai kyau ne. Da haka wajibi ne mu karanta wannan ayoyi a ƙarshe in isar da saƙon da nake so in isar a wannan rana ta yau. Ya ‘yan uwa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wannan kawai shine maudu'in. An yi izini ga waɗanda suke faɗa, suke yin yaƙi domin an zalunce su. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya mai da martani shi da sahabbansa, an cutar da su, an musguna musu, an yaƙe su, an bi su har bayan inda suke hijira, bayan gudun hijirarsu kuma aka bi su, kuma aka yaƙe su.
To Allah tabaraka ta'ala ya ce an yi izini ga wayanda wato suke yin yaƙi domin zalunta su aka yi. Mun gane wannan da kyau. Kuma Allah ya ce lalle shi Allah tabaraka ta'ala bisa ga taimaka musu mai iko ne shi haka. Ya Allah, ka taimaki dukkan mai gaskiya a cikin al'umma.